Jamila Siyoji Adam ɗauke da labaran ƙasa da na ƙetare.
To a cikin labaran za ku ji cewa tankar fetur ta fashe a gidan mai a jihar Jigawa. Gwamnatin tarayya ta ce wa'adin babban sifetar jar na 'yan sanda ba bisa ka'ida ba ne. A yau ne wa'adin biyan kuɗin aikin hajjin 2025 ya ƙare, sai dai an samu ƙarancin masu tafiya. Da ƙetare kuwa, shugaban Amurka Donald Trump ya jaddada barazanar sanya harajin kashi 100 cikin 100 akan wasu ƙasashe. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa labaran ƙasa da na ƙetare. Yau dai muna 1 ga watan Sha'ban shekara ta 1446 bayan hijiran fiyayen halitta. Daidai kenan da 31 ga watan Janairu shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Gobara ta tashi a wani gidan mai da ke Shakto daura da titin Kiyawa Dutse, babban birnin jihar Jigawa, da misalin ƙarfe 8 na daren jiya. Kamar yadda shaidun gani da ido suka bayyana, gobarar ta tashi ne a lokacin da wata tankar mai ta fashe yayin da take sauke mai, inda rahotanni ke nuna cewa lamarin ya kasance cikin rudani yayin da jama'a suke gudu domin tsira da rayukansu. Ɗaya daga cikin shaidun gani da ido, Baba Nura, ya shaida wa manema labarai cewa gobarar ta laƙume baki ɗayan gidan man a lokacin da ya garzaya wurin bayan ya ji karar fashewar wani abu. Rundunar sandan jihar Jigawa ta bakin kakakinta SP Shisu Adam ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce sun samu rahoton tashin gobarar ne da misalin ƙarfe 8 na daren jiya. Takaddamar da ke ya kaure akan karin wa'adin babban sifeta jinar na 'yan sanda Kayode Egbetokun ya ƙi ci ya ƙi cinyewa biyo bayan sabbin kiraye-kiraye da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi na yin murabus ko kuma a sauke shi. Wasu manyan jami'an 'yan sanda da aka zanta da su kuma sun tayar da kura akan ci gaban da aka samu, inda suka ce karin wa'adin ya yi sanadiyar rasa ci gaban wasu jami'ai. Sai dai shedikwatar rundunar cikin gaggawa ta mai da martani, ta tabbatar da cewa naɗa Egbetokun ya tabbata cikin doka, musamman ma a sashi na 3(7) cikin faka na dokar 'yan sandan 2020 kamar yadda aka gyara. Egbetokun da ya kamata ya bar aikin 'yan sanda tun ranar 4 ga watan Satumban 2024 lokacin da ya cika shekaru 60 a duniya. Shugaban ƙasa ya ƙara wa'adin shekaru 4 akan karagar mulki bayan da dokar da ta shafi naɗin nasa. Wani shaida da aka ɓoye sunansa tare da bayyana shi a matsayin da wanda aka yi garkuwa da mahaifiyarsa da 'yar uwarsa a baya ya bayar da shaida a ci gaba da shari'ar da ake yi wa Tukur Mamu, mawallafin jaridar da za ta yara da babban kotun tarayya da ke Abuja. Mamu na fuskantar shari'a kan tuhume-tuhume guda 10 da ke da alaƙa da ta'addanci bayan an zarge shi da taimakawa tare da tattaunawa da 'yan ta'adda da suka kai hari kan jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna a watan Maris ɗin 2022. Ana zargin Mamu da karɓar dala 120,000 a matsayin kuɗin fansa a madadin 'yan Boko Haram da suka kai hari jirgin ƙasa. Shaidar dai wanda ya rufe fuska yayin zaman kotun ya ce ya tattauna batun karɓar kuɗin fansa ne daga naira miliyan 200 zuwa naira miliyan 80, kuma Mamu ne ya buƙaci ya canza kuɗin zuwa nau'in dalar Amurka. Ya ce ya yi haka ne kafin a sako mahaifiyarsa da 'yar uwarsa bayan an biya su kuɗin fansa. Wani hakimi a masarautar Zazzau ta jihar Kaduna ya yanke jiki ya faɗi a wajen wani taro a jiya Alhamis, inda daga bisani ya rasu a babban asibitin Gambo Sawaba da ke ƙofar Gayan Zaria. Sarkin yaƙin Zazzau Alhaji Rilwan Yahaya Fate ya yanke jiki ya faɗi a yayin taron wanda mai martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli ya halarta. Da yake tabbatar da faruwar lamarin a cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na masarautar Zazzau Abdullahi Aliyu Kwarbai ya fitar, ya ce masarautar Zazzau a cikin alhini ta sanar da rasuwar sarkin yaƙin Zazzau. Tuni dai aka binne gawar marigayi Fati a yankin Rimin Dodo da yammacin jiya Alhamis. Ana saƙon ta'aziyar Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli ya bayyana rasuwar a matsayin mukaddari daga Ubangiji. Matasan al'ummar Yarbawa a Najeriya da sauran ƙasashen waje sun yi kakkausar gargaɗi ga mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar kan yunkurin kafa kotun shari'a a jihohin kudu maso yamma. Hakan da ya fito ne a cikin wata sanarwa haɗin gwiwa da shugaban matasan Yarbawa na ƙasa Ayodele Ogulawo da kuma Koreb Aliyu Gojo, jagoran gidauniyar, suka sanya wa hannu. A cikin sanarwar sun bayyana damuwarsu kan abin da suka bayyana a matsayin yunkurin Majalisar Koli ta harkokin addinin Musulunci ta Najeriya na neman kafa tsarin shari'ar Musulunci a yankin kudu maso yamma, inda suka yi gargaɗin cewa hakan na iya dagula zaman lafiya a wannan yanki.
Shugabannin matasan dai sun buƙaci sarakunan gargajiya da gwamnonin yankin da su bijirewa wannan shawara, inda suka yi gargaɗi kada a yaudare su wajen mara masa baya. To nan kuwa gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri ya soki manufofin gwamnatin tarayya akan tattalin arziki. Yana mai cewa suna takurawa 'yan Najeriya tare da sanya su cikin wahala. Ya bayyana haka ne a taron kwamitin sulhu na jam'iyyar PDP a ƙasa da gwamnonin Arewa maso gabas tare da sauran masu ruwa da tsakiya jihar Bauchi. Fintiri ya nuna rashin jin daɗin sa game da halin da tattalin arzikin ƙasar nan ke ciki, inda ya bayyana cewa Najeriya na zubar da jini kuma suna nuna shan wahala. To nan kuwa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kama wasu mutane guda uku tare da bama-bamai waɗanda suka so a wajen taron maulidin Tijjaniya ya gudana a jihar Kano. Kakakin rundunar 'yan sanda na Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce nasarar kama masu laifin ta zo ne biyo bayan wasu bayanan sirri da suka samu daga rundunar 'yan sandan ƙasar Chadi a ranar jajiberin maulidin da aka gudanar a filin wasa na Sani Abacha. Wakilin Bashir Faruk Durmin Iya ya ruwaito mana cewa waɗanda aka gama sun haɗar da waɗanda aka kama ɗin sun haɗar da ɗan ƙasar Chadi guda ɗaya, sai wata mace ɗaya da namiji guda, dukkaninsu 'yan Najeriya. Idan dai ba a manta ba, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi gargaɗin iya samun barazanar tashin hankali ko kuma tashin bam a wajen wannan maulidi. To nan kuwa gwamnatin jihar Kaduna ta saki naira miliyan 548 ga ƙungiyar malamai ta Najeriya domin warware takaddamar da ta daɗe tana tsakanin gwamnatin jihar da ƙungiyar. Rikicin da ya shafe shekaru da dama ana fama da shi an warware shi ne bayan da gwamnan jihar Uba Sani ya shiga tsakani, inda ya bayar da umarnin a gaggauta mika kuɗaɗen ga wannan ƙungiya. Magaddashin shugaban hukumar kula da ilimin bai ɗaya ta jihar Kaduna Mubarak Muhammad ne ya sanar da warware takaddamar a wani taron manema labarai jiya a Kaduna. Asusun ƙungiyar yana wakiltar cirewar doka daga albashin malamai wanda ke nufin tallafa musu koda bayan ritaya. Gwamnatin jihar Ondo ta yi kira ga ma'aikatan jinya da su dakatar da yajin aikin da suke shirin yi akan rashin kula da jin daɗin su. Ƙungiyar ma'aikatan jinya da ungozoma ta ƙasa a jihar ta shiga yajin aikin sai baba ta gani a jiya saboda gazawar gwamnatin wajen magance musu matsalolin su. Shugaban ƙungiyar Felix Orobode ya nuna rashin gamsuwarsa, inda ya zargi gwamnati da yin watsi da jin daɗin ma'aikatan jinya duk da muhimmiyar rawar da suke takawa a fannin kiwon lafiya. To sai dai gwamnatin jihar ta bakin shugaban ma'aikata Bayo Philip ta bayyana mamakinta da wannan sanarwa, inda ya bayyana cewa babu wata takaddama da ba warware ta ba da za ta saka a ɗauki mataki akan wannan yajin aiki. Watakila Najeriya ba za ta yi cikakken amfani da kujerun aikin haji na masarautun Saudiya ta ware mata na shekarar 2025 ba saboda ƙarancin fitowar jama'a sakamakon cikar wa'adin biyan kuɗi a yau. Hukumar alhazai ta ƙasa ta sanya ranar 31 ga watan Janairu ne da za a biya kuɗin, kuma rahotanni sun nuna cewa akwai yiwuwar a sake dawowa kamar yadda aka yi a bara, inda alhazai 51,447 ne kawai suka biya, duk da cewa Najeriya ta samu gurbin kujeru guda 95,000. A kuma an ware adadin na shekarar 2025, amma jami'ai sun danganta rashin fitowar jama'a da tsadar kuɗin aikin hajji da kuma ƙarancin biyan kuɗi. Farashin kuɗin aikin hajjin bana ya kai tsakanin naira miliyan 8.3 zuwa naira miliyan 8.7 ga mahajjatan da ke tafiya a wannan lokaci. To kada dai ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Ministan daga ƙetare kuwa, ministan harkokin wajen Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta ce Rwanda ta mamaye ƙasar ta ba bisa ka'ida ba. Teresa Kayikwamba Wagner ta ƙara da cewa Rwanda na ƙoƙarin mamaye Congo da sauya gwamnatin da ke mulki. Kazalika dakarun Rwanda ne suka mamaye arewacin yankin Kivu da ke birnin Goma da kuma mayaƙan M23, amma ana fakewa da 'yan tawaye. Wannan dai na zuwa ne kwanaki bayan 'yan tawaye M23 din sun karɓe iko da birnin Goma da kuma barazanar ci gaba da dannawa domin dai karɓe babban birnin ƙasar Kinshasa. Wagner dai ta ce ana buƙatar sanya wa dakarun sojin Rwanda takunkumi, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta dakatar da dakarun wanzar da zaman lafiyar ƙasar daga ƙawancenta. To nan kuwa shugaban Amurka Donald Trump ya jaddada barazanar sanya harajin kashi 100 cikin 100 kan wasu ƙasashe a daidai lokacin da Wadinsa ya kusa na ƙaƙabawa ƙasashen Canada da Mexico haraji. A baya dai Donald Trump ya yi barazanar sanya harajin kashi 100 kan ƙasashen ƙungiyar da suka hada da Brazil da kuma Rasha da ƙasar India da China da kuma Afirka ta Kudu idan suka haifar da kishiya da dalar Amurka. Kalaman na Trump da yakan yiwuwar harajin ya zo ne kwanaki kaɗan gabanin wa'adin ranar 1 ga watan Fabrairu, jim kaɗan bayan hawan karagar mulki, inda zai sanya harajin kashi 25 cikin 100 ga makwabciyar Canada da kuma Mexico. To sai dai dan ba ɗauki matakin daƙile bakin hauren da ke tsallakawa kan iyakar Amurka da kuma ƙwarewan kanta ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ta fage na kasuwanci, kuɗaɗen da ake shigowa da su daga ƙasashen waje ta hanyar hada-hadar kuɗi ya karu zuwa dala biliyan 4.18 a zango na uku na shekarar 2024, wanda ya kai kusan kashi 77, kwatankwacin sama da dala biliyan 2.33 kenan a shekarar 2023 da ta gabata. Gwamnan babban bankin ƙasa Mr. Olayemi Cardoso shine ya bayyana haka a taron masu ruwa da tsaki na harkokin kuɗi a birnin tarayya Abuja jiya Alhamis. Ya danganta wannan ci gaba ga sauye-sauye daban-daban da bankin CBN ya bullo da shi na tsawon shekaru guda ta shida. Ya ce baya ga manufofin kuɗin, bankin ya gudanar da sauye-sauye masu muhimmanci domin ƙarfafa tsarin hada-hadar kuɗi da tabbatar da daidaito na tattalin arziki.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ta fagen na wasanni kuwa, ɗan wasan gaba na Super Eagles wato Eagles Victor Boniface ya da atisaye tare da Bayern bayan da ya ga euro miliyan 15 da ya koma ƙungiyar Al Nassr ta ƙasar Saudiya a duk kakar wasa. Dan wasan dai wanda aka bashi uzurin atisaye da za su yi a gasar cin kofin zakarun Turai a ranar Laraba, ya yi gaggawar raba rahotonsa a wasu abokan hulɗarsu a wajen atisayen washe gari sakamakon wannan sanarwa. Sadiya biya ɗan wasan ne euro miliyan 60 fiye da farashin da suka nema na euro miliyan 50 idan cinikin aka yi nasara. Dalilan dai na Al-Ansar sun ki ci gaba da cinikin da kan dala da kuma zawarcin John Daura na Aston Villa, dan wasan da su ma suka gano kafin su ji ga Boniface.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta yau 31 ga watan Janairun 2023 ne wasu 'yan bindiga daɗi suka halaka wasu jami'an 'yan sanda guda uku a garin Gwaida Gudu da ke jihar Benue. A da irin ranar ne amma a shekarar 2007 yar gwagwarmayar ƙasar Afirka ta Kudu marigayiya Adelaide Francis Tambo, kuma mai ɗakin shugaban jam'iyyar ANC Oliver Tambo, ta mutu a gidanta da ke birnin Johannesburg na shekaru 77 a duniya. To da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. To da farko kun ji cewa tankar fetur ta fashe a gidan mai a jihar Jigawa. Gwamnatin tarayya ta ce wa'adin babban sifeta janar na 'yan sanda ba bisa ka'ida ba ne. A yau daidai wa'adin biyan kuɗin aikin hajjin 2025 ya ƙare, sai dai an samu ƙarancin masu tafiya. Da ƙetare kuwa kun ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya jaddada barazanar sanya harajin kashi 100 kan wasu ƙasashe. Tokar magana ma'ayo na cewa a daka a sanda moriya sai kalwa. A daka a sanda moriya sai kalwa, karin maganan mu a yau kenan. Yanzu kuwa madadin sashen labarai da lamuran yau da kullum na mita 93.1, Sabraman Balarabe Isa da ya tattara labaran, Khadija Abdullahi ta sada da ku, ni da na karanta Jamila Siyoji Adam nake fatan za a yi.